Assalamu alaikum. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah kuma muna muku godiya da ku da kewayen garuruwan da suka taru nan ne baki ɗaya, da ma mutane na cikin kwamitin Dakoro baki ɗaya. Lalle Allah ya sa ga shi mun zo Intoyela, wanga shine kashi na biyu. Na ji wasu ce yau ne muka fara zuwa, mun taɓa zuwa nan lokacin da na yi zama Dakoro wata ɗaya, ina zuwa commune commune. To amma Intoyela duk da village ce, na zo nan cikin Intoyela. To gashi kuma yau Allah ya maido mu. Dangance da wancan zuwa da muka yi ma, mun zo mu ga cikin halin da kuke, kuma har muka kawo tallahi na abinci. Yau kuma Allah ya sa gaya mun zo mu kawo maku shanu wanda za ku kiyaya ku yi noma da su, ku yi noma, ku kiyaya, ku yi ɗaukar ruwa da su, ku yi duk wasu ayyuka da ya kamata. In lokaci ya yi kuma a saida su, a sai ma mutum nashi ciki, sauran kuɗi kuma mu koma mu sai ma wasu kuma. Wanda za mu sai ma mutum, in ya yi kiwo, an sai na jika 100, an saida jika 300, sai a ƙara, a sai maka na jika 100 ya zama naka. Sa'an nan sauran kuɗi ko mu sai ma wasu, shi kuma wanda aka wa wannan an yaye shi ya zama naya. Bayan haka kuma na gani matasa suna da yawa nan. Alhamdulillah, maza da mata ga su nan, tubarkalla matasa.
Gaskiya ne.
To, duk matashin da ya tanadi jika 200 ko 250, za mu ba shi sabon moto kau, har da awo da komi. Sa'an nan moto ɗin jika 400 yake da 50, iya ba 200 ko 250, duk wata kuma ya zuba jika 40 ko 50 har ya biya. Muna jiran ku, ta rage gare ku, motuna suna nan. Suna ashe kura take bugun su ma, ku muke jira in Allah ya yarda. Ko yau kuka shirya, mu ba Kamaye ya ga Zanderuwa su tahi a ɗauko muku su in Allah ya yarda, da awansu da komi. Ku ba tara duk inda kuke so da su cikin ƙasar Dakoro da Nijar ma baki ɗaya. To ku saurara matasa. Zowa ta biyu nan ne. Mun zo lokacin da na zo Dakoro wata guda ina shiga karkara karkara, mun zo nan. Ta gabas muka hudo daga wajen Sakabat. Sa'adin nan ga shi yau Allah ya kawo mu. Mun ratso gari gari tun daga Dakoro, muka zo Mai Turu, muka zo Hura-Hura, muka zo Ɗan Mata, muka zo Matoyi, ga mu mun zo Intoyela. Da wannan wurin mun ga kuna cikin matsala ta zirga-zirga. Na gani matasa da moto, Allah ma ya sa sun iya, su yi gabas su yi yamma, su yi gabas su yi yamma cikin yashi. To wannan wahala da kuke cikinta, muna so da izinin Allah mu kawo muku ƙarshenta. Ban ce ba muna iya kewayawa duk wannan yanki, amma daga Dakoro ina zaton kilo 25 ne aka ce zuwa nan Intoyela. To aiki ya rage gare ku, za mu ba ku zaɓi biyu, akwai na yanzu, akwai na gaba in Allah ya yarda. Zaɓin na farko shine ku kama mamu 2010, 2021. In muka ci iko in Allah da za mu zuba muku ga hanya har zuwa Intoyela.
Matasa, akwai zaɓi na biyu, shine mai sauƙi gare ku, shine mai sauri, kuma shine mai wahala gare ku. Shine na yanzu yanzu da yarda Allah. Muna da motoci suna can ma da ashe. In kuna iyawa kun shirya, ku yi cotiser wanda za ku zuba mai, ku tsara matasa na wanga yankin waɗanda garuruwa da na zana. Hanya ta taso tun daga Shararra. In kuna da wani rami, mu kawo muku motoci ku ta ɗebowa kuna zuba ko gobe in Allah ya yarda. Kenan yanzu ta rage gare ku. Ko ku yi ma kanku da kanku yanzu ko gobe in kun shirya, ko kuma in Allah ya nihi muka zo ga iko mu yi muku ita gaba ɗaya. Kenan yadda kuke so za ku zaɓa da yarda Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai mun zaɓe ka.